Tuna bawa fama mugun itace.
Dala da Allah ku sake shi, ku sake da Allah.
Suna ina jikokin?
Ni ma kaina ban gansu ba tun da safe.
Wai su waye jikokin mai garin nan?
Jikokin Mai Gari zango na biyu.
Kake kwafsa min akan Dije, wallahi matsala.
Zan cije ka.
Ya tome ka.
Ke DJ, ke wa kike so a cikin su?
Ni.
A'a.
Rufe idonka.
A na fahimce ki, in mai yake to a nan zaki.
Kaka kara kaka, wai shin ya za ta kasance? Audun ne zai haƙure barwa ya'un ko kuma ya'un ne zai haƙure barwa Audun?
Shi yasa nake ƙara narkewa a cikin soyayyarka.
Fito, me ya tsakaninki da mijina kike shishige me?
Ki ba komai wallahi.
A darki ɗin banza, a darki ɗin wofi.
Allon kumatinsa nake so.
Ado, kina da hankali kuwa?
A'a.
Turka shi a ina wutar ta balle, a masaka koko a makera? Turka turka kare zai bambance maka tsakanin zaren da kuma abawar. Jikokin Mai Gari zango na biyu.
Wallahi figata kake kamar jirgin ƙasa ranka, dan Allah ka tsaya.
Sadiya ta ado, kamo ta nan ta ado, yanyanyan ta ado, ga rawar ta ado, ta ado, ta ado.
Dama zuwa kai ka ci abu ana abokinka?
Santa ya harbi zuciyata.
Kana motsawa zan harbe ka wallahi.
Tsugunna ta rama dukan da ka mata. Tsugunna.
Kun kashe shi.
Jikokin Mai Gari zango na biyu, shiryawa Zaradin A Aston.
Dama mun zo ne akan magana aure na da DJ.
Maganar auren DJ ba za a baka ba, ka fita daga wannan layin.
Aure mu da ke babu fashi.
Allah shine ruwa ba hadiri ba.
Dan Allah ka daina son wannan bintun.
Wallahi mai gari ba za ya da ba.
Ke yanzu ki zo fara ki dinga ranka da masifa.
Sai ka riƙe ni. Ina yi magana su ba su da hankali.
Ku tallakuta shi inda Halima ku kashe shi. In samu in je in yi rayuwa ta ta DJ ni ne kaɗai.
Jikokin Mai Gari zango na biyu zai da muku ranar Talata 4 ga watan Fabrairu da misalin ƙarfe 8 na dare.
Dan ara mu na ofar da taku. Ka dan illata shi tukunna. Ko nawa ne zan biya?
Waye gaya muku ina siyan abu a ƙauyen nan?
Lokacin da ne daba tsagwaranta tsakanin Yakasai kan tudu zuwa Mandawari, na kashe musu 'ya'ya sun fi 1000. In kaji ana fir'aunan ƙarshen zamani, to na shi kataras.
Hai, ƙarya ne!
Labari da kuma bada umarni Mujahid M Soja.
Wai Audi, me kake nufi ne wai haka? A wuka ce fa.
Sai ku yi subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mu mai suna M Soja Concept.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata.
A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
In kika ci kifin nan sai na miki mugun duka.
Ya za a yi budurwa ta jangala wadda nake ji kwal da ita kadai a ƙauye nan ka ce za ka make ta da ice?
To wace ta zo ta satan min kifi?
Ke da na sa miki data, kika ce ba za ki fita ko ina ba, to me ya fito da ke?
Ba datar da ka sa min ce ba, ba ta da kyau tun kafin in kunna ta ƙare. Ni da gaskiya in kana so na ka sa min data mai inganci.
To ni ko a ina zan samu data mai inganci a garin nan?
Haza Abu Data shine amsarka.
Haza Abu Data?
Kwarai kuwa. Idan kuna buƙatar wannan application ɗin, za ku shiga Play Store ko App Store domin ku downloading ɗin wannan application ɗin domin samun data mai inganci da rahusa.
Kwarai kuwa, na samo shi. Haka zalika naga za ka iya siyan kati na kowane irin network.
Haka zalika kai tsaye za ka iya biyan kuɗin wutar lantarki a cikin manhajar Haza Abu Data.
Bugu da ƙari kuma, naga za ka iya maimaita biyan kuɗin GoTV da DSTV har ma da StarTime. Duk a manhajar Haza Abu Data.
Ai kuwa naga za ka iya biyan kuɗin jarabawa a ciki, kamar WAEC da NECO.
Haka zalika, naga za ka iya printing katin waya na kowane irin network.
Ga wata garaɓasa da na gani ga duk wanda ya kawo kwastoma. Yana da kaso 5 daga cikin abin da kwastoma ya fara sawa. A lallai data ce mai inganci. A to bari in fara sawa DJ ta. Muga?
Gaskiya wannan data tana da kyau. Har saƙonni sun fara shigowa.
Alhamdulillah.
Haza Abu Data shine zaɓin ku.
Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lambar waya kamar haka.
Kana ina? Yawwa, alhamdulillah. Ka ɗaukan mun komai dai ko? To ba shi haka. Ba shi haka. Ka san me nake so da kai? Komai ka ɗauka.
Komai na ɗauka.
To ai na gaya ma dama sai da haukan. Yanzu wannan abin da muka yi shine ka ga yanzu mun samu na trending.
Wannan sai ya trending.
A
Saboda na ga abun nan sai da cin kai.
Kai ba na gaya ma ba. Yanzu wannan wanda ka ɗaukan mana kana ɗora shi zaka samu followers.
TikTok. TikTok.
Samu a gida ta na TikTok.
TikTok, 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 TikTok.
Allah raba mu da aikin nadama, zillewa dukkan husuma. Alkhairi mu shuka wa kanmu, mu girbe shi ko ba mu raye. Yan TikTok, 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 yan TikTok.
Wai dama har yanzu akwai irin wa'annan mazan masu kishi? Kai, gaskiya Jamilu yana mahaukacin suna. Allah kar ka kawo Jamilu wata cikin rayuwarsa, domin na samu namijin da nake so.
Ya dai lafiya?
Wallahi, ka san TikTok ba sa rabuwa da abubuwan nishaɗi.
Allah ya sauƙi.
Mutum na wannan shi na Allah ne a unguwa. Sai wa'azin kar a kalla saraici, kar a kalla saraici. Gashi satin nan ma yarsa ce ta sake update.
Ha, ba wannan makalan nan?
Wallahi na yarsa ce.
Ai ko mun sha kallo.
Yeah. Kwarai kuwa. So ina gani the best thing mu yi waya kafin lokacin. In ya so sai mu haɗu. Yeah. I miss you and I love you. Algon. Ya na garin ka ɓaci?
A dole raina ya ɓace ba. Ka manta da abin da ya faru jiya?
Oh, Algon. I'm sorry. I don't mean to hurt you. Wallahi ba na yi maka ba ne dan ka ji ciwo. Ni kaina ban san lokacin da na dinga action ɗin naushin ka ba. Naushin ka nake amma ni nake jin ciwon a jikina.
Ka ce da zan zama jarumin fina-finai zan taka rawa don jiya attin ne.
Ai alhamdulillah, tun da yanzu mun riga mun cimma burinmu. First of all, check your phone. Ka duba wayarka.
Ban gane ba.
Boom! Wannan taɓa ka lashe ne kawai. You know?
200,000? Ka ce yau na zama sarki. To wai jiya bayan na tafiya lissafin ya canja.
Algon, da alama ka manta da cewar wane ne Jamilu Shuta. Ka kwantar da hankalinka, zan gara maka yadda abin ya kasance.
Haba baby, ya kamata ka rage saurin wannan fushin. Wallahi ban tunanin soyayyar da kake min har ta kai haka ba.
Ai ina ga na fara son ki ne tun kafin na ganki. Saboda a kullum cikin bacci na akwai halittar da take zuwa min. Kuma kullum ina roƙon Allah Ubangiji Ya haɗa ni da ita. Ashe ke ce kika yi daidai da zaɓin zuciyata. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya dawo min da ke a matsayin budurwata, kuma na aure ki a matsayin matata. Ina son ki over.
Allah raba mu da aikin nadama, mu zillewa dukkan husuma. Alkhairi mu shuka wa kanmu, mu girbe shi ko ba mu raye.
Baby, ni zan tafi. Ba zan iya jura ina kallon idanuwanka suna zubar da hawaye ba. Saboda ni kaina ban san adadin irin san da nake maka ba.
Baby! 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 Durin uwa. Kai, amma wannan tamaku. Wai ni ne zan yi kuka? A soyayya mu soyayya kuka? Haba, ashe ma ba Jamilu Shuta ba ne. Ai tuni ta harbu wannan gaya ma.
Gaskiya Shuta kafi ni iya kafci. Sai na ƙara samun makaranta ta musamman a kanka.
Algon.
Shuta.
Wasan yanzu ya fara. Akwai sauran aiki a gabanmu. Ka san me nake so da kai? Haɗa mana shisha.
Bayan dara akwai wata caca kenan. Dama ai ɗazu haɗawa baƙin ciki nake ga sigari.
Ke Jamsi, kina nan kina TikTok, kin san ya rayuwarki kuwa take a TikTok?
Me yake faruwa? Na ke shigo haka a firgice.
Gashi, kin gani?
What? Dama abin da yace zan gani kenan.
Allah raba mu da aikin nadama, zillewa dukkan husuma. Alkhairi mu shuka wa kanmu, mu girbe shi ko ba mu raye.
Kikan Jamsi, garin ya kika bari haka ta kasance?
Aisha, Aisha, Abba na.
Na'am.
Sadiq da Aisha.
Sani, sani.
Babana bai ga wannan abin ba.
Gani.
Aisha, garin ya aka ya ga na kasance Aisha ɗana.
Kar ki da duniya, kwantar da hankalinki.
Dama abin da ya ce zan gani kenan.
Kwantar da hankalinki.
Wow!
Ya yi kyau?
Kai, gaskiya yayi kyau.
Mu gani, mu gani, mu gani.
Gaskiya ni ma bari in baki kimun in tura wa baby na. Da irin wannan fa zaki mun.
Kawo, kawo. Ai dole kin ga yadda ne wani ɗan banzan kyau?
Amma kafin nan bari in kira shi in gaya masa zan yi bidiyo in tura masa.
Haya, share kuka idona.
‘Yan TikTok, ‘yan TikTok,
Hello babe.
‘yan TikTok,
Ya kake?
‘yan TikTok, ‘yan TikTok,
Ba dama ta ne bari in yi maka sabon TikTok ne in tura maka.
‘yan TikTok, ‘yan TikTok,
Yanzun nan zan yi, nace ba zan yi ba sai na fara gaya maka tukunna.
‘yan TikTok.
Ok, to yanzu zan turo maka. Yauwa, gashi mun. Yi mun.
Kawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hai, wannan yarinya, wannan yarinya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka rasa ma wa za ka gaya wannan tonon asiri da ban kaɗa a duniya ni yan nan. Wai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Me yake faruwa kuma kike ta inna lillahi?
Malam. Wai ashe yarinyar nan Jamila. Yarinyar nan ce Jamila wai ta aika da saurayinta. Bidiyon ta tsirara malam, duk duniya ta ɗauka.
Kika ce?
Malam, ni ka san ma me yake bai fi damuna? Yadda ake faɗa ake la'antar ta, ana ɗaukar hotonka ana haɗa ana yin maganganu marasa daɗi a kan ka malam. Ni wannan yarinya ta ci amanan mu.
Sai wa'azin kar a kalla saraici, kar a kalla saraici. Gashi satin nan ma yarsa ce ta sake update.
A ba wannan makalan nan?
Wallahi na yarsa ce.
Ai ko mun sha kallo.
Malam, malam lafiya? Malam, don Allah malam, malam, malam zauna, zauna malam kakka faɗi, zauna don Allah don annabi. Malam, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Malam, la ilaha. Wayo Allah na. Wayo Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, akan me kuma?
A'a, na tunani wannan ɗan yanzu ɗanmu ne kuwa.
To wai sani ke za a tambaya ba ke kike ɗauke da shi ba? Ni ina ruwana. Duk iya abin da zan yi na riga na kima kuma shaida ta ne. Duk da inda kike fi kowa sani.
To malam, in ba dan na san cewar a gida na haihu ba ko da sai in ce to a can aka yi mu musanyen shi.
Ni duk da haihuwar gidan da kika yi zargin ki nake, anya ku babu wata a ƙasa.
Ai dole ne in faɗi haka. In gaskiya ne baka ka ki ka ja shi a jikinka, karatu ka koya mishi, ka sake shi sa su kai ba dole ba.
To goya shi zan dinga yi, me ban mabba?
Karatun?
Eh, nace me ban mabba a gaban ki ina ki. Me ban mabba ko goya zan yi? Duk abin da zai je yi. Eh, duk abin da zai yi je yi.
Da ni da kai duk za ta shafa.
Kin ga ni fa kina ne ki samun shakku akan yaron nan ba.
Kaman yaya?
Eh, zan faƙi shi wallahi sosai.
Wallahi in ka ƙi shi ruwanka. Ba abun da ya min zafi.
Wai kina ji yana
Allah dai shahidi ne kuma ya san zuciyar bawan shi.
Eh, saboda shi Allah ba a ganin sa komai sai a kala masa.
To in kalawa ne zai kama ni.
To ni zaki ga min Allah ne?
Na gaya.
Na fi ki sanin.
Saboda yanzu kana neman ka zargin da abin da ban yi ba malam.
To wani iri ne Allah?
Eh?
Eh.
Allah mai tsarki ne.
Dan rainin hankali. Ni dai na ga mai ki kula.
Dan renin hankali.
Ki daina bani haƙuri.
Ki haƙuri Jamsi.
Ya cuce ni, ya cuci rayuwata.
Ki haƙuri. Ki haƙuri ƙawata, ki haƙuri Jamsi.
Na yarda da shi amma ya ci amana ta.
Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Yanzu idan aka ga wannan bidiyo a gidan mu me zan faɗa?
Ki haƙuri.
Mama, mama na kira na.
Ki haƙuri.
Me zan gaya mata?
Ki haƙuri.
Kar a ce sun ga bidiyon nan.
Ki haƙuri.
Hello? Umma.
Jamila, Jamila, burinki ya cika. Dama wannan masha'ar kike yi a makaranta, kika fake cewa kina makaranta. Wannan bidiyon da kika aika gayi nan mahaifinki ya ji kuma ya gani. Gayi nan ya tashi, ciwon zuciyarsa ta tashi. Ya faɗi suma mai fiye da yadda ke tsammani.
Ciwon zuciya!
Burinki ya cika. Kuma wallahi tsakanina da ke, Jamila, tsakanina da ke Allah ya yi zaman ya bai miki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babanmu ya ciwon zuciya, na shiga uku. Ka cuce ni, ka yaudare ni, ka ci amanata. Na yarda da kai amma ka zalunce ni. Dama wannan shine abin da kace min zan gani. Lallai tabbas na gani kuma na gode, amma ka sani cewa idan har mahaifina ya rasa rayuwarsa, to wa billahi azimu kai ma sai na salwantar da taka rayuwar.
Ki haƙuri. Ki haƙuri. Ki haƙuri. Don Allah ki haƙuri. Don Allah ki Ki haƙuri.
Babanmu.
Wata tafiya ake da
Umma! Umma! Umma!
Baba, lafiya kake ta kwaɗa mu wani ne ya biyo ka?
Samari 'yan TikTok ku fito, 'yan mata 'yan TikTok ku fito. In ba ka so ka ga muna postin sai ka ɗaga wayar ka siyar.
Nishaɗi zalla, ko yaushe nishaɗi zalla. Farin ciki. Nishaɗi zalla, mu muke nishaɗi zalla. Farin ciki. Ba ruwanmu da bakin ciki. Alhamdulillah.
Akwai magani.
Ku zo Al-Yusra
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na.
To.
Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura yayi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Gauraya idan ba ku manta ba shiri ne da aka tsara shi domin kawo muku masu fashin baki, nazarin fina-finan Hausa tare da tsefe zare da abawa akan jaruman da suka fi burge su ko kuma saɓanin hakan, duk ba tare da cin zarafi ko aibatawa ba, face hujja gamsasshiya abin dogaro. Jama'a, sunana Tiwa Shaban, ku biyo mu.
To, sarki, wato ina nufin Ali Nuhu kenan. Na san cewa gaba ɗayanku kun sani cewa shi Ali Nuhu actor ne, kuma script writer ne, haka kuma director ne. Akwai yanayin yadda yake ɗaukan kanshi da ji da kan da baya taɓa iya saukewa.
Ya zo tun daga abin sirri su tsohon Dijangala na farko da aka yi ba sabo ba, ya zo har su Sangaya, har yayo sama-sama, za ka dinga ganin akwai transformation.
To rayuwa da ɗaukaka, farko da na fara sana'an nan, na roƙi Allah ya bani ɗaukaka.
Kusan kana fitowa a cikin fina-finai kala daban-daban daban-daban, kuma kakan taka rawa kala daban-daban daban, wala Allah mai kuɗi ne, wala Allah talaka ne, wala Allah ɗan daba ne, wala Allah mai tausayi ne, amma sai aka ce kai a kullum askin da ke kanka baya canjawa. Ko wani irin rawa za ka taka, wannan askin dai da kowa ya saba gani shi ne kake amfani da shi. Akwai wani sirri ne ko kuma a'a, ya abin yake?
To
Gauraya, gauraya, gauraya.
إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمات. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa neman ilimi dole ne, farilla ne akan duk mutumin da ya ansa sunansa musulmi, akan duk matar da ta ansa sunanta musulma. Da wannan dalili ne yasa muka zo muku da wannan makaranta tamu mai suna Miftahul Ulum, wanda za mu riƙa koyar muku da karatuttuka na addini, wanda za ku san addininku, ku yi shi kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko manzon Allah ya koya, ku yi shi yadda aka ce. Wa'annan littafin da za mu karanta muku su ne: za mu karanta muku ƙawa'idi, za mu karanta muku hadari, za mu karanta muku shimawi, za mu karanta muku arba'una hadisan da kuma ragowar littattafai na addinin musulunci wanda sai an yi karatunsa ne za a iya bautawa Allah kamar yadda ya ce.
Wannan dama ce a gare ku matasa, 'yan mata, har ma samari, kai har ma manya-manya.
A duk inda kake a faɗin duniya, ta hanyar WhatsApp kawai muke koyarwa. Ga duk mai buƙata, muna karɓar ɗan kuɗi ƙalilan ne a hannunsa wanda bai taka kara ya karya ba, kuma haka zai koyi addininsa a cikin wannan makaranta tamu.
Ga duk masu buƙatar wannan dama, za ku nemi mu ne a wannan namba kamar haka. Muna godiya sosai.
Allah raba mu da aikin nadama, zillewa dukkan husuma. Alkhairi mu shuka wa kanmu, mu girbe shi ko ba mu raye. Yan TikTok.
Ko da aka yi ba Umma. Umma, dan Allah ki rufa min asiri. Ina ƙawayen nan nawa da nake gaya miki, wanda muka haɗu da su a nan unguwar? Wannan ƙawayen nan nawa mata 'yan TikTok? To wallahi tallahi gani na suka yi a nan unguwar. Kuma billahi lazi za su iya shigowa gidan nan. Muna tare da su, suna ƙofar gida. Dan Allah dan Annabi ki taimaka. Hakan na ce musu. Haka na ce musu fa nan gidan kakata ne. Shine suka ce bari su zo su gaishe ki.
Kai kanka ka san rayuwa kake akan ƙarya ko?
Ba haka ba ne ba Umma, rayuwa ce ta zo a haka. Dan Allah ki taimaka min, ki rufa min asiri. Ni alfarmar da zaki min guda ɗaya, dan Allah dan Annabi, sun ce za su zo su gaishe da ki. Dan Allah ki zamto a matsayin kakata, ki taimaka min dan Allah.
Babana, wai yanzu ni din ne kake jin kunyar nuna duniya cewa ni mahaifiyarka ce?
In dai aka san nan ne gidanmu, wallahi ƙaryata ta ƙare, duk unfollowing ɗina za a yi wallahi. Kin san mutane da san fafa, in suka ga mutum da ɗan background mai kyau su tunanin da gaske ne. Ki taimaka min dan Allah.
Duk ka wani damu hankalinka, duk ka wani badan da mai irin wannan?
Ina irin yaran da suke zage-zage a TikTok, irin masu tonon asiri wanda ba sa rufa ƴan uwansu asiri. Wallahi in dai suka gano nan ne gidanmu, wallahi zuwa za su kafa hotuna su dinga kun ga wannan, kun gan shi kaza da wallahi haka. Ki rufa min asiri.
Shikenan, kwantar da hankalinka, baka da matsala. Ba matsala, za a yi yadda ka ce. Ka kwantar da hankalinka mana. Ka dinga nutsuwa don Allah.
Ina na ga nutsuwa in suka gani ai asiri na zai tono.
Bari in je in sa hijabi, kaga sai in ƙara tsufan sosai.
Yawwa.
Yadda za su ga za su yadda kakar taka ce.
Dan yi sauri ki ji kisa.
Hello?
Hello, Jamila. Idan kina tunanin saurayinki ne yayi leaking bidiyon ki, to kin yi kuskure, ki canza tunani, saboda ƙawarki ce wacce kike tare da ita, ita ce ta siyar da bidiyon ki akan naira miliyan 1 ma abokiyar rigimar ki na TikTok. In baki gane ba, wato ina nufin ƙawarki, aminiyarki wacce kuke tare da ita, Aisha.
Ku shigo mana. Ku shigo mana kaka. Fati, Aisha, ku zo. Ku shigo. Kaka.
Sannun ku da zuwa.
Ga su nan sun zo.
Na taho da su.
Kun san Oyo Allah.
Ku zauna ga tabarma.
Fati.
Yawwa, sannu.
Kun ga gidan ku, kun san zumunci yanda yake, dole mu zo mu raya zumunci.
Kaka, wai a nan kuke?
In A nan muke.
Kaka, mu ƙawayen Kebi ne a TikTok. Yana da tarin mabiya sosai. So yau cikin ikon Allah mun shigo cikin anguwar, sai muka haɗu da shi. Sai ya ce mana ya zo wajen kakar shi ne, sai muka ce to mu ma ya kamata mu zo mu gaishe da kaka.
Allah sarki, kun kyauta, sannun ku. Muna godiya. Yanzu bari in shiga in kawo muku ruwa ko?
Kaka, mu za ki kawo ruwa? Ruwan ma ɗan iba? Walla mun ƙoshi, sai da muka cika cikin mu tas muka zo wurin nan. Ke, kin ji wai mu za a ebo wa ruwa ɗan kamface.
Wai tsaya Kebi, menene ma wani ruwa ɗan ɗibe?
Haba Aisha, wani irin wulakanci ne, kowa yana ɗan shan ɗibawa ta ɗin nan. In an daɗe, na ga ruwan nan ɗan kan da me kowa yana sha. Ai wannan shan ruwan da kike magana su ai ba sa shan ruwa irin wannan ɗan kandami haka. Su celebrities ne, in ba ruwan roba ba, su celebrity ne a TikTok duk an san su. Ai ba sai sun sha wannan ba, da ma kin bar shi. Ko Aisha?
To tunda na fuskanci abin naku cin mutunci ne da wulakanci. Yanzu nan zan gaya muku gaskiya al'amari. Kai kuma bari ka ji, yanzu nan zan tona maka asiri. Yawwa, kuna ji na da kyau? Wannan dai da kuka gan shi Kabiru ko? Kebi kuke ce masa ko? Yau na faɗi sunansa, to ɗana ne na cikina ne na haife shi, kuma a wannan gidan na haife shi, kuma a wannan gidan muke rayuwa da shi. Yawwa.
Aisha, Fati, kaka tana da barkwanci, tana da abin dariya. Wasa take, kin san irin wannan wasan na jika da kaka duk ana yi.
Wasan jika da kaka ko? Wasan jika da kaka. Za ku ga wasan jika da kaka, ina zuwa.
Fati, Aisha, kin san rikicin tsufa na tsofaffi shine yake damun ta, haka muke fama.
Laraba mu da aikin nadama, mu zillewa dukkan husuma. Alkhairi mu shuka wa kanmu, mu girbe shi ko ba mu raye.
Aisha! Aisha! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da wani irin rayuwa ne muke ciki?
Laraba mu da aikin nadama, mu zillewa dukkan husuma.
Aisha, kin kwashe kayanki kin bar gida kenan? Ya tabbata ke kika min wannan abu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta duniyar nan da wa za ka yarda da shi? Ina tare da ke a gida ɗaya, na baki amana ta. Haba Aisha. No. Ina tare da ke a gida ɗaya Aisha, na yarda da ke. Na baki amana ta. Ban san danginki ba, ban san kowa naki ba. Amma na kawo ki ƙarƙashin inuwata. Haba Aisha. No, no. Bai kamata ki saka min da wannan ba.
Laraba mu da aikin nadama, mu zillewa dukkan husuma. Alkhairi mu shuka wa kanmu, mu girbe shi ko ba mu raye.
Allah na tuba.
Amma duk ran da zan kai ku wajen mumina.
Yawwa.
Subhanallah.
Ka watsar. Naga ko safiya yau daga akan su ka tashi.
Subhanallah.
Waɗannan kayan shimfiɗarsa ne. Tabarmar da yake kwana kenan. Wannan shine filan da yake tada kai da shi. Wannan mayafin da yake rufa saboda shi TikTok ɗin ba bai bashi kuɗin ba. Ba adaha ga wannan. Ku duba sosai. Mahaifinsa ne kuma mai gidana ne.
La wallahi suna kama. Sak.
Ya salam. Kaman an tsaga kara.
A'a, kamar an tsaga sanda ne ba kara ba.
Sai da gaske fa ne kuna kama da mutumin nan sosai, babanka ne. Shaf dijan. Hey, ƙarya ikon Allah.
Ƙyale shi, mun ji an maka ƙage. Idan ba ƙarya kake ba, ko kuma nan gidan kana tabbacin gidan nan ba gidanku ba ne, ka kalli ƙwayar idonta ka ce ita ba mahaifiyarka ba ce.
A'a Aisha, ni fa bana son ƴar kuri, ko ina yaro ba a min ƴar kuri. Haba dan Allah, haba Aisha.
Mara kunya, fitsararre, mahaifiyarka za ka kalla ka ce ba mahaifiyarka ba? Dama haka kake Kebi, ba mu san ka ba. Inna lillahi wa to wallahi yau asirinsa ya tonu.
Amma Kebi, kai asara, saboda kawai ka zama popular, kawai saboda ka zama popular kake denying iyayenka.
Mahaifiyarka, ashe dama haka kake? Wallahi yau sai ka asirin ka fito min da kayan nan.
Ai duk rana ta da ka tara in faɗa maka yau sai ka rasa su. Aisha, shiga min live, shiga min live.
Munafiki, yan TikTok ku fito, asirin shi ya tonu.
Ga kayan
Ga kayan shimfiɗan shi a munafiki.
Wannan yanzu maman shi ta faɗa mana a kai yake kwanciya.
Ku ne ba kwanta shi.
Mutumin da ke shin la ilaha illallah akan sofa yake ce mana kullun gidan
Munafiki, munafiki, munafiki.
Ga shi da hoton baban shi aka nuna mana.
Baban shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban ku fito ku ga
Gashi baban shi suna kama kamar an tsaga kara. Munafiki gashi. Munafiki, yau sai asirinka ya tonu. Sai mun ganka.
Ka buɗe fuskanka a ganka sosai mana. Ai kuma baka buɗe fuskanka ba mutane sun san kai ne.
Assalamu alaikum mutane, gashi nan munafiki, ga gidansu, ga duk wani iskanci da yake yi, ƙarya yake yi. Ya Gashi
Aisha, kamun gidan nan su gani. Ko ina sauran gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai shi dan wanka dan gayu. Munafiki. Sai ma an ƙara nunawa. Aisha, bubuɗe su kwasi, buɗe su.
Dan Allah ku diba ku kalla.
Assalamu alaikum, sunana Darakto Mujahid M Soja wanda yake ba da umarni a cikin wannan shiri na 'yan TikTok Sabon Salo. Domin jin yadda abubuwan za su ci gaba da wakana musamman a kamfani na M Soja Concept da na kawo muku shirin Jikokin Mai Gari, yanzu kuma na zo muku da 'yan TikTok Sabon Salo, sannan zan dawo muku da shirin Jikokin Mai Gari zango na biyu. Idan kuna so ku ci gaba da jin wasu abubuwa, musamman bayanai ga yanayin fina-finan da za mu dinga saka, yaushe ne in mun je hutu ko za mu dawo, za ku iya following ɗina Instagram, ku rubuta Real Mujahid M Soja, a Facebook kuma Mujahid M Soja, a TikTok Real Mujahid M Soja, a YouTube kuma M Soja Concept. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryen. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, sunana Isa Abubakar AA Fulani, shugaban cibiyar Darul Shafa. Mai ba da maganin gargajiya, maganin da muke sarrafa shi itatuwa da kuma ganyayyaki. Kowane irin nau'in jinya, insha Allah in ka tuntube mu zaka samu nasara da yardan Ubangiji, kuma zaka ce alhamdulillah.
Yauwa, kamar ɓangaren matsalan sanyi da kuma infection na mara na mata da na maza da kuma ciwon diabetes, hawan jini, ulcer da ma ciwon ido, kowanne muna iya ba da shi da yardan Allah kuma ana samun waraka.
Magani sai dai ya zama sanadi, amma magani baya taɓa ɗaukewa mutum matsala sai dai Allah subhanahu wataala. Amma Allah yake cewa ku je ku nemi magani a gurin waɗanda suka sani. Ido ko da baka gani, kullum muna faɗa, akwai wanda zai ce yayi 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 ya gaji, ba a gajiya da neman taimako. Ɓangaren ido gadon gidanmu ne, duk mutumin da ya san Abubakar Gani Wari M Guru ba ɓoye ba ne a faɗin Najeriya.
Da ma matsalan jinnu da kuma rashin haihuwa da kuma jinnin da yake hana aure ko kuma rashin haihuwa, duka muna ba da magungunan su da yardan Allah kuma ana samun dacewa.
A wannan cibiyar sannan tana ba da magunguna, ba sai ta faɗi cututtukan ba, akwai abun da ba za mu iya faɗansa ba saboda yanayin lokaci. Amma na karkace za ka zauna da cuta ka ce wai ba za ka nemi magani ba, Allah ne ya ɗora ma. Kowa ya san komai yake faruwa a duniya nan Allah ne yake kawo shi, kuma Allah ne shine musabbabi. Ina cikin garin Kameru nan Ngaoundéré, ina kuma cikin garin Kameru Marwa, ina kuma cikin garin Kameru nan Garwa. Ni da kaina za a same ni a cikin garin Garwa nan Luman Bororo a gidan Bagarwa. To Allah mun yi to in gari wanta wayan ha Luman Bororo gidan Bagarwa bai bauɗe Allah. Duk wanda yake so ya same ni kai tsaye, wannan lambobin da kuke gani, dukkan lambobin nan da na Najeriya da na Cameroon duka, in kuka yi magana ta WhatsApp za ku same ni. Amma in ka kira na Najeriya ba ni za ka samu ba, amma na Cameroon in ka kira ni za ka samu. Amma a sauƙaƙe in kana so ka same ni, ka min bayani kawai ta WhatsApp, kana magana ni kuma zan baka ansa. Kowane lokaci ka yi magana, muddin muna da lokaci za mu baka ansa insha Allah.
Sannan muna tura saƙonninmu a ko'ina a duk faɗin ƙasa a duk inda kuke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ah, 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 welcome my brother. How is school?
Fine.
Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba?
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da Turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online. Idan ka shiga, rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lambar wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa. Barka da zuwa AI Innovation Online School.
Ga batiri tebula mun kawo, ga batiri tebula. Ga batiri tebula mun kawo, ga batiri tebula mun kawo, ga batiri tebula mun kawo, ga batiri tebula. Ga ƙarfi da inganci, ga juriya wajen aiki. Daure ka sai wannan, ka kora duk matsala. Ga batiri tebula mun kawo, ga batiri tebula. Kwai ƙarfi, ga batiri tebula. Ga inganci, ga batiri tebula. Idan batun kaɗan ga firiza ne, ga wanda zai ɗauka. Ga batiri tebula. Mai buƙatar maganan ba sai mun bidiyo call sannan ka tura oda. Usman Sanda Palace.
Samari 'yan TikTok ku fito, 'yan mata 'yan TikTok ku fito. In ba ka so ka ga muna posting, sai ka ɗaga wayar ka siyar.
Samari 'yan TikTok ku fito, 'yan mata 'yan TikTok ku fito. In ba ka so ka ga muna posting, sai ka ɗaga wayar ka siyar.
Nishaɗi zalla, in koyaushe nishaɗi zalla. Farin ciki. Nishaɗi zalla, mu muke nishaɗi zalla. Farin ciki. Ba ruwanmu da bakin ciki. Alhamdulillah. In ka ci kai, ka ci kai, in ka ci kai ka huta malam. In ka ci kai, ka ci kai, in ka ci kai sai ka samu followers. In ka ci kai, ka ci kai, in ka ci kai sai ka samu more likers. In ka ci kai, ka ci kai, in ka ci kai ka huta malam. In ka ci kai, ka ci kai, in ka ci kai sai ka samu followers. In ka ci kai, ka ci kai, in ka ci kai sai ka samu more